المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin, wallafan al-Imam Abu Zakariya An-Nawawi, a wannan masallacin Juma'a na unguwar Dobeli a cikin garin Jimeta Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 49, ko muna ƙarshen Kitabul Fada'il, wato kundin da ke bayani akan falala na ayyuka. Ina tamani za mu tashi wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: salasatun lahum ajrani. Haka ne ko ba haka ba ne? A ina za mu tashi to? Babu me? Babu fadil ibadati, babu fadil mamluki alladhi yu'addi haqqa Allah wa haqqa mawali. Can baya kenan. Ta sai mun ƙarisa dai babu insha Allah. Babu fadlil mamluki alladhi yu'addi haqqa Allah wa haqqa mawalihi. Babin da ke bayanin falalan bawa wanda yake ba da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala wa haƙƙa mawalihi, da kuma haƙƙin shugabanninsa. Wato bawa ne yana ƙarƙashin wani, yana sa shi ayyuka kuma yana ba shi haƙƙinsa da Allah ta'ala ya ɗora masa, wato haƙƙin mai gidansa. Sannan kuma yana bawa Allah ta'ala haƙƙinsa, yana bautan Allah, yana nisantan haramun, sannan kuma yana kyautatawa shugabanninsa. To wannan yana da falala mai yawa, domin zai samu riba biyu zai ci, ga lada na bautan Allah ta'ala, ga lada kuma na hidimawa shugabanninsa. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد إذا نصح لسيده وأحسن عبادة الله فله أجره مرتين. متفق عليه. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. An Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su da shi da babansa. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: innal abda idza nasaha li sayyidihi, hakika bawa in ya kyautatawa mai gidansa, ya bashi haƙƙinsa, shine ma'anar shugabansa, wa asana ibadatallah, ya kyautata bautan Allah subhanahu wataala, falahu ajruhu marratayn, yana da ladansa sau biyu, wato ajrun nushi li sayyidihi wa ajrul isani li ibadatillahi ta'ala, ladan kyautatawa shugabansa da kuma ladan kyautata ibada da yake wa Ubangiji subhanahu wataala. Zaka ce idza nasaha, kalmar nasiha ma'ananta iradatu jumlatil khairi iyazatan li hadhihi al-mamsuhi lahu, wato ka nufi mutum da alkhairi shine ka kyautata masa, shine ma'anar kalmar nasiha. Ko haka da aka ce nasaha li sayyidi, ba yayi wa shugabansa nasiha irin nasihar da muka sani na wa'azi ba, ya kyautata mu'amalansa ga shugabansa, ya ba wa shugabansa haƙƙinsa na hidiman da yake masa, sannan kuma zai kyautata bautan Allah subhanahu wataala, to za a ba shi lada biyu: ladan kyautata mu'amalansa da ya yi ga shugabansa da kuma ladan kyautata ibada da yi wa Allah subhanahu wataala. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka kyautata ibadansu da mu'amalarsu da jama'a suna da lada, suna da aljanna da kuma daɗi, shine ganin Ubangiji subhanahu wataala a lahira. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To wannan hadisi yana nuna falalan bawa ko? Amma baya nuna cewa bawa ya fi ɗa falala. Kaga shi za a ba shi lada biyu, kamar yadda Ahlul kitabi, duk wanda ya addinin Kiristanci ya zo ya addinin Musulunci, za a ba shi ladansa sau biyu. Wato kafin bayyanan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addinin Annabi Isa, da manzo sun ya bayyana sai dawo addinin Musulunci, za a ba shi ladan wancan addinin da ya yi da kuma wannan. Ba yana nufin wanda ya ga gaskiya ya kama addini daban ba, wannan sai dai a ce an gafarta masa in ya shiga Musulunci. To da haka za a ba shi lada biyu, amma ba yana nufin wanda da yana addinin Annabi Isa da manzo sun ya zo ya bari ya zo ya shiga addinin Musulunci ya fi wanda shi bai yi addinin Annabi Isa alaihi salatu wasallam, a ya fi shi lada ne.
Yana da lada sau biyu. Shi ma wannan bawan yana da lada sau biyu, ladan yi wa shugabansa hidima da kuma ladan bautan Allah subhanahu wataala. To amma yawan lada ba shine yake nuna fifiko. Saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani babu wanda ya fi su a cikin wannan al'umma. Har ma manzon sun ake cewa law anfaqa ahadukum mithla Uhud zahaban ma balaga mudda adin wala nasifa. Da zaka ciyar da dutsen Uhudu na zinari ka ba da shi fi sabilillahi, to ladan da darajar bai kai abunda sahabi ya bar fi sabilillahi na hatsi kwano ɗaya ko rabin kwano. Kaga ba za ku iya iso su da lada ba. Ko Imam Ahmad yana cewa asubatu la yadilu Hashim. Mutum ya zama sahabi, daraja ta kasancewa mutum sahabi ba wani abu da nake daidai da shi. To amma kuma ya zo a hadisi cewa a ƙarshen zamani, ƙarshen duniya, za a samu mai riko da addininsa kamar mai riko da garwashin wuta ne. Sai manzo sun ce wannan yana da ladan mutum 50 daga cikin ku, yake gaya wa sahabbai. Sahabbai suka ce daga cikinsu ko cikinmu? Yace cikinku. To dan wani a ƙarshen zamani ya zo ya yi ibada an ba shi ladan sahabbai 50, ba yana nuna ya fi sahabi ba ne ko alamu. So da haka tarin lada daban, daraja daban. Shi ladan nasa da bai kai na wannan ba, Allah ya daraja ladan. Saboda haka sai ya fi wannan tarin ladan mai wato ainihin daraja. Saboda haka za ka iya mutum ka fi shi ibada, ka fi shi samun lada, amma shi kuma ya fi ka daraja da falala a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala saboda wata ɗabi'a da yake da ita ko wani matsayi da yake da shi a wajen Allah ta'ala. To almuhimu dai wannan yana mana mahimmancin bawa ya dinga yi wa shugabansa hidima yadda ya kamata, ko yaron gida ya dinga wa mai gidansa hidima, ya ba da haƙƙin hidiman da yake wa mai gidansa tunda biyansa ake yi, sannan kuma ya bauta Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kamata. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للعبد المملوك المصلح أجراني والذي نفس أبي هريرة بيده لولا الجهاد في سبيل الله والحج وبر أمي لأحببت أن أموت وأنا مملوك. متفق عليه. وانا حديث الإمام البخاري ده مسلم يرويتوش. وعن أبي هريرة دقى أبو هريرة رضي الله عنه ألا جلش قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lil abdil mamluki muslih ajrani. Lil abdil mamluki na gabawa wanda aka mallaka, al muslih mai gyara al'amuransa da halayensa, ajrani lada biyu. Wato bawa da aka mallaka wanda yake gyara al'amuransa, alaƙansa da Allah da alaƙansa da shugabanninsa, yana da lada biyu. Wato ladan gyara alaƙansa da Allah da kuma ladan gyara alaƙansa da shugabanninsa. Sai ce wallazi nafsu Abi Hurairah biyadihi, na rantse da wanda ran Abu Hurairah yake hannunsa, laulal jihadu fi sabilillah, ba don falalan jihadi don ɗaukaka addinin Allah ba, wal hajju da aikin haji ba, wa birru ummi da kyautata wa mahaifiyata da nake ba, ba don wannan falalan ba, la babtu an amuta, da dan so in mutu wa ana mamlukun ina bawa. Amma ba guda uku nan baran so in mutu ina bawa. Me yasa ya faɗi haka? Ya faɗi haka saboda bayi ba sa zuwa jihadi. To falalan jihadi ko ya wuce maganan ka ce wai ka tsaya wa mai gidanka hidima. Su iya suna ƙarƙashin wato kulawan iya, suna ƙarƙashin igiyan iyayen gidansu, sai abin da iyayen gidansu suka ce musu, suna ƙarƙashin su, suna ƙarƙashin da baibayin su. Saboda haka jihadi bai wajaba akan bawa ba, sai dai mai gidansa ya ce je ka sai. To ɗafa da an kira zai tafi, to shi yana rasa falalan jihadi. Sannan haka nan aikin haji shi ma bai zama wajibi akan bawa ba. Yana ce yana hidima wa mai gidansa, kai kuma ka tafi aikin haji wanda sakamakonsa aljanna ne da gafarar zunubai. To kaga ya fiye wannan, ya fiye maka akan ka zama bawa. Sannan wa birru ummi, ya ce da kyautatawa mahaifiyata. Kaga kyautatawa iyaye kuma ladansa bai da iyaka. To duk wanda ya zama bawa a hannun wani, ina yake da lokacin da zai je kyautatawa iyayensa? Bai da wannan lokaci. To kaga wannan ya fi falala akan kyautatawa mai gida. Kyautatawa mahaifiya ya fi falala akan kyautatawa mai gida. To sai ce ba don wa'annan abubuwan ba da sai da dan so in mutu ma ina bawa.
Ya zama bawa kawai. To amma wa'annan falalan jihadi da falalan aikin haji da falalan kyautatawa iyaye ya wuce falalan kyautatawa mai gida wanda bawansa yake masa. Na fatan mun bayyana. So da haka wannan yana maka matsayin aikin haji da jihadi da birrul walidai, wato kyautatawa iyaye da kuma bawa ya kyautatawa wato ainihin mai gidansa, shi ma yana da falala. Wannan hadisi ya ce lil abdil mamlukil muslih, a wata riwayan as-salih, as-salih wato bawa al-muslih mai gyara, a wata riwayan al-abdu salih bawa as-salih nagari. To suna da bambanci. Idan an ce as-salihu wanda halinsa ya gyaru tare da Ubangiji subhanahu wataala, wato ya gyara alakansa da Allah, shine nagari kenan. Ar-rajulu salih mutumin kirki nagari, alakansa da Allah ta yi kyau. To amma an ce al-abdul muslih bawa mai gyara kenan, bayan ya gyara kansa har ya gyara wasu al'umman ma daban, kaga ƙari kenan ko? Ya gyara alakansa da Allah da mu'amalarsa da jama'a, har ma yana gyara wasu mutane su gyara mu'amalarsu da Allah, su gyara mu'amalarsu da jama'a. Kaga ya fi falala kenan. Misalin sa kamar a ce maka malami da mai karantarwa, shi wanda yana da ilimi amma baya karantar da al'umma, kaga kansa kawai yake gyarawa. Shi kuma wannan yana da ilimi kuma yana karantar da al'umma, kaga yana gyara wasu ma kenan. Wannan sunansa alimun na farko, masani, wannan kuma muallimun mai sanarwa, kaga sai ne sanin yake karantar da wasu. To kaga shine almuslu kenan, mai kawo gyara a cikin al'umma bayan ya gyara kansa. To wannan yana da lada guda biyu, ladan gyara alakansa da Allah subhanahu wataala da kuma ladan gyara alakansa da mai gidansa, matuƙar ya tsaya da haƙƙin yadda ya kamata a tsaya da shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairata wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil mamluki alladhi yuhsinu ibadata rabbih wa yu'addi ila sayyidihi alladhi alayhi min al-haqq wan nasihati wat ta'ati ajran. Rawahu al-Bukhari. Imam Bukhari rawaito wannan hadisi. Hadisin daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce lil mamluki alladhi yuhsinu ibadata rabbih ajran. Akwai lada guda biyu, ajrani, akwai lada biyu can ƙarshen hadisin, lil mamluki alladhi yuhsinu ibadata rabbih, ga bawan da yake kyautata ibadan ubangijinsa, wato yana sallah, yana azumi, yana duk abin da ya wajaba a kansa, kuma mai kyau yake yin ibada ne. Sannan wa yu'addi ila sayyidihi alladhi alayhi min alhaq, wa yu'addi, sannan ya ba da, ila ya bawa, ila sayyidihi shugabansa, allazi alaihi abin da ke kansa, min alhaqqi na haƙƙi, wato yana ba da, yana bawa mai gidansa haƙƙinsa, wan nasihati da kuma nasiha shine kyautatawa, wa ta'ati da da'a, to shi ma yana da ajrani, lada guda biyu. Idan an ce allazi alaihi min alhaq, abin da ke kansa na haƙƙi, wato na wajibi kenan, abin da ya zama dole yayi na hidima wa shugabansa yana yi, yana ba da wannan haƙƙi. Sannan wan nasihati kuma yana kyautatawa, yana son mai gidansa da alkhairi. Wa ta'ati yana masa da'a, ina yi bari na bari, shi ne da'a. To wannan yana da lada guda biyu. Kaga wannan yana nuna maka muhimmancin bawa wanda yake jin tsoron Allah kuma yake ba mai gidansa haƙƙinsa. Za a ba shi haƙƙin ibada da kuma haƙƙin hidima da yake yi wa mai gidansa. Wannan kamar wancan hadisi ne da muka wuce a baya. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalathatun lahum ajrani رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد صلى الله عليه وسلم، والعبد المملوك إذا أدى حق الله وحق مواليه، ورجل كان له أمة فأدبها فآسن تأديبها وعلمها فآسن تعليمها ثم اعتقها فتزوجها فله أجران. متفق عليه. وانا حديث شيما بخاري ده مسلم سكر ويتوش. وعنه دقا أبو هريرة، أبو موسى عفوا، دقا أبو موسى الأشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatu lahum ajrani, mutane guda uku suna da lada guda biyu, ladan su sau biyu ake ba su. Rajulun min ahli kitabi, Mutumin da yake cikin Ahlul kitabi, ba yahude ko ba nasare kenan, amana bi nabiyihi, ya yi imani da annabinsa. Idan ba yahude ne, ya yi imani da Annabi Musa. Idan nasara ne, ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ya yi imani da Annabi Isa, afwan. Idan ba nasare ne, ya yi imani da Annabi Isa alaihi salam. Sannan dukkanin su biyun, wa amana bi Muhammadin, kowane a cikin su ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga bai Yahudi ya yi imani da Annabi Musa, yana cikin addinin Annabi Musa, sai manzo Allah sai ya bayyana, sai ya bari ya dawo addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yana da lada biyu: ladan bautan wancan ibadan na addinin Annabi Musa da ladan kuma ibadan da yake na addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ladan imani da Annabi Musa da imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka nan ba nasare wanda ya imani da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kuma sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kaga sai ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ma yana da lada guda biyu. Irin su Abdullahi bin Salam, kaga ladan imaninsa da Annabi Isa da kuma ladan imaninsa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma duk mutumin da manzon Allah ya bayyana bai yi imani da shi ba, to nan bai da lada guda biyu. Saboda haka an yi ta kiransa ya zo ya imani da manzon Allah, ya ƙi, ya kangare, sai can daga baya ya imani. Lallai imaninsa da ya da manzon Allah zai kankare masa laifin da ya na bautan na ibadan da ya bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam ko bayan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ce Allah uku ne, ya ce Maryam Allah ce, Annabi Isa dan Allah ne. To in ya shiga musulunci zai yafe masa, amma za a ba shi ladan wancan abin da ya yi ba. Saboda me? Saboda ai gaskiya ta bayyana masa, shi bai bi ta ba a lokacin. Amma wancan ana nufin wa'inda suke a zamanin manzo sallallahu suna jin labarin manzo Allah sallallahu sai suka zo suka yi imani, gaskiya ta bayyana musu. To kuma da ibadan da suke din daidai ne, tunda annabi manzo sallallahu bai bayyana ba. Duk wanda yake bautan Allah bisa addinin Annabi Musa ko addinin Annabi Isa, ba za ka ce masa yayi laifi ba, tunda ba annabin da ya zo ya soke wannan addini. To sai a bashi lada wato ainihin guda biyu. Sai ce wal Abdul mamluku, da bawa da aka mallaka, allazi idza adda haqqa Allah, idan ya ba da haƙƙin Allah, wa haqqa mawalihi, da haƙƙin shugabanninsa, shi ma yana da lada guda biyu kamar yadda muka karanta wancan hadisi. Sannan wa rajulun, da mutumin da kana lahu amatun, yana da baiwa, fa addabaha, ya ladabtar da ita, ma'ana ya mata tarbiya, fa hasana ta'diba, ya kyautata tarbiyanta, wa allamaha, ya koyar da ita ilimi, fa hasana ta'limaha, ya kyautata wato koyar da ita din, ko ka ce ya sa ta a makaranta, ko ya kawo wanda zai ilmantar da ita, ya ilmantar da ita. Duk wanda ka sa a makaranta ya karatu, to ka karantar da shi. Summa ataqaha, sannan sai ya yanta wannan baiwan, fatazawwajaha, sai ya aure ta. To fa lahu ajrani, da lada biyu. Ladan me? Ladan yanci da ladan tarbiya. Ya mata tarbiya, ga ladan tarbiyar da ya mata, sannan kuma ga ladan yanta ta da yayi, ya aure ta kuma. Saboda kaga lada guda biyu kenan. So kaga wannan yayi ƙoƙari, mutumin da yake da baiwa, kaga baiwa ba mace ce mai matsayi ba, ka ilmantar da ita, ka tarbiyantar da ita, gaba ka yanta ta, kace zaka aure ta. Inta wanne yasa ka aure ta? Domin lokacin da take baiwa ba dama ka aure ta, tana baiwar ka. Amma da ka kace to bari in ta ma na aure ta kawai, to wannan kana da lada guda biyu. Saboda haka ka kyauta da kai haka. Da kana matsayin shugabanta, yanzu kuma ka dawo mijinta. Manzana suma ya auri, ya an ba Safiya, ya mallaki Safiya tana baiwa ne, Safiya bintu Huyay, tana daga cikin wanda aka ribato a yaƙin Banu Quraiza, sai ta fada cikin rabon abin nan Hassan bin Thabit. Sai aka ce wannan fa ta fi dacewa da manzala sama, saboda tana da matsayi a cikin al'ummata. Ya kamata a ce manzala sama ne zai mallake ta, don kar ta ga cewa an kaskantar da ita. Shikenan da aka bashi ita, sai ya yanta ta kuma ya aure ta. Fajala itqaha sadaqaha, sai ce to yancin ta din shine sadakin nata, ba sai ya ba da sadaki ba, domin inda za ta fanshi kanta ila kuɗi miliyoyi za ta bayar, to shine a maimakon sadakin da za a bata. To za ka ta zama cikin ummahatul mu'minin, wato iyayen mu'mini. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Babu fadli al-ibadati fil haraj wa huwa al-ikhtilat wal fitan wa nahwiha. Babin da ke bayanin falalan yin ibada fil haraj a lokacin fitina, lokacin afkuwan fitintinu, lokacin Boko Haram, lokacin kidnapping, Lokacin yaƙe-yaƙe, fitintinu tsakanin musulmi, amma kai sai ka nitsu kawai ka dinga ka ci gaba da bautan Allah subhanahu wataala. Lokacin corona, lokacin Ebola, to da haka kawai ka je ka kama ibadan ka, baka da tashin hankali. To wannan yana da falala, don wani ya ruɗe ko bautan Allah baya yi, tsoro kawai, ya shiga tsoro da tashin hankali. Sai ce wa huwa al-ikhtilatu, shine cuɗanya, cakuduwa al'amura, wal fitanu, da fitintinu, wa nahwa, da makamancin su. Ya zama kai kuma kana bauta Allah ta'ala. Wani yana shiga tashin hankali ne in fitina ta shiga, sai ya zama babu ibadan ma kwata-kwata, dan yake kaman zai mutu kawai, ko kuma za a kawo masa hari a kashe, ko sama za ta faɗo a kansa. Ya shiga tashin hankalin da har ya fita hayyacinsa, ya zama ba bautan Allah ta'ala. Sai ga wani bawan Allah shi kuma ya samu nutsuwa, ya yi imani da kaddara, ya yi tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana bautan Allah yadda ya kamata. To wannan irin su Allah yake so. Amma qali bin Yasar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al ibadatu fil harji ka hijratin ilayya, rawahu Muslim. Imam Muslim rawaito hadisin daga Maqil bin Yasar, daga Maqil dan Yasar radiyallahu anhu, Allah da shi kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al ibadatu fil harj, wato ibada a lokacin fitintinu, lokacin abubuwan fitintinu, ka hijratin ilayya, ladansa kaman hijira ne zuwa gare ni. Wato kaman ka bar Maka ka je Madina lokacin da ake hijira, haka ainihin ladan kai ke. Ka ga ladan ba karama bace, ladan wanda ya hijira. Ya sa muhajirun ake ce musu muhajirun, ya zama laƙabi a gare su saboda ladan da ke take cikin hijira. So da haka idan masihu suka kai masifa ko ta fitina ta addini ta shigo, sai ga wani kuma bai bar addininsa ba, to za a ba shi lada kamar ya hijira. Saboda ai manzo sun ya ce almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, ya hijira wanda ya kaurace abin da Allah ya hana. To Allah ya hana ka shiga cikin sabon Allah, ya hana ka barin sallah, sai zama kana sallanka baka saba wa Allah ta'ala, kana yin ibadanka, ka kai ka kaurace wannan fitintinu ba su zame maka fitina ba. To ladanka kaman kayi hijira daga Makka lokacin da maza sama yake hijira zuwa ga Madina. Kaga ladan ba karama bace. Babi na gaba, babu fadli samahati fil bai'i wash shira'i wal akhdhi wal ada'i wa husni al qada'i wat taqadi wa irjahi al mikyal wal mizan wan nahyi an at tatfifi wa fadli inzal al musir al mu'sira wal wada'i anhu. Babu fadli samaha, wato babin falalan rangwame, fil bai'i a wajen ciniki, wa shira'i da wajen saya. Wato in da ka sayar, ka sayar da sauƙi, wa shira'i da rangwame wajen saya, ma'ana in da ka saya, ka saya da tsada. Wannan ne wanda mutane ba sa fahimta. Eh, amma ana fahimta idan mutum zai sai da kayan sa yi rangwame, wannan abu ne mai kyau. To amma kai da zaka sayan kuma ka saya da tsada abu ne mai kyau. Ba ka zo ka takurawa ɗan kasuwa ka ƙure masa riba ba. Ya kamata ya ci riban 2,000, ka takura masa riban 1,000 ko riban 500. In kai haka baka kyauta ba. Ka kyauta shine ka bashi riban 2,000 ko ka ƙara masa ma. Ana cin riban 2,000, kai kuma sai ka ƙara masa 1,000. Ana sai da abu 10,000 10,000, sai ka saya 11,000. To ka shiga cikin addu'ar manzala sa sama, Allah ya maka rahama. To shi ma ɗan kasuwan fa ana so a taimake shi. Wal akazi da karɓa, sauƙi wajen karɓa, wal ada'i da bayarwa, wa husnil qada'i da kyakkyawan wato biyan bashi, wat taqabi da kyakkyawan wato karɓan bashi ko neman a biya ka bashi. Wannan al-akhdhi wal ada kusan ma'anarsa ɗaya ne da al-qada'u wat taqabi. Saboda haka in zaka karɓi abu wajen mutum, ka karɓa da kyautatawa. Idan zaka bashi, ka bashi da me? Kyautatawa. In zaka biya bashi, ka kyautata biyan bashi, wato ka biya alkan lokaci, kada ka takura mutum ka cutar da shi lokacin biyan yayi ka ƙi, wato ainihin ka ƙi biyansa. Sannan wattaqabi da neman biyan bashin kuma, in za ka nemi wani biya ka bashin ka cikin ruwan sanyi, kar ka takura masa bayi da shi, ka walakanta shi, bare ko ka kai shi kotu kuma alhalin bayi da shi. To kada ka yi haka, ka bi shi a hankali. In ya ce babu, ka ce to Allah ya kore maka. Wannan shi ma yana da lada, yana da lada.
Wa irjahil mikyali, da kuma rinjayar da ma'auni na kwanon awo. Idan za ka sayar mutum, ka cika kwanon sosai har ka ƙara ma akan yadda yake, wannan yana da kyau. Akwai wanda suke cewa wai gyara ba kyau ko? Idan na auna maka shuga kwano ɗaya, sai in sake ɗan dumbula in ƙara maka. Wasu suka ce wai haramun ne. Ko ina suka samu? Oho, shari'a dai haka take so, bayan ka auna ka ƙara. Don fita daga shakka ma, kar ya zama ka tauye mudu, abu ne mai kyau. Sannan wal mizani, da rinjayar da mai sikeli, shi ma kilo 1 ne ake so, ya cika cicif, sai ka ɗan ƙara ya ɗan gota kaɗan, kuma kilo 1 ne ka sayar masa, ko kilo 2 ko 3, sai ya ɗan ƙaru. Wannan ana son sa, shi ma kyautatawa ne. Sannan wannan hai da kuma wannan hai da hani ani taɗafifi, daga tauye mudu ko tauye sikeli, rage wa mutum haƙƙinsa. In ka zo auna yadi, maimakon inci 36 sai ka gwada 35, to ka tauye mudu, sai Allah ya kama ka. In kuma inci 45 ake gwadawa, ka gwada 44, nan ma ka tauye mudu. Ka cika masa ko ma ka ƙara ma 36 da rabi, 45 da rabi, don fita daga shakka. Wa fabli inzaril musiri, da falalan saurarawa mai arziki, mai mawadaci kenan, al-mu'sira, wanda yake matalauci. Eh, ka ba mutum bashi bai da shi, to sai ka dan saurara masa, ka dan jira lokacin biyan bashin bai ba, ka ɗaga masa kafa, shi ma yana da falala, abu ne mai kyau. Wal wada'i anhu, da kuma rage masa bashin, shi ma abu ne mai kyau. Ka rage masa wato bashin yadda ake bin sa din, kana bin sa 100,000, ya kasa biya, ya buga ya buga, ka ce to kai ƙoƙari ka kawo 70,000, na yafe maka 30, ka kyauta masa. Ko ya je buga ya buga ya samo 70,000, sai ka ce je ka, na yafe maka sauran. Shi ma abu ne mai kyau, za ka shiga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال الله تعالى، إمام النووي يتي وبنجي تعالى يتي وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Duk abin da kuka aikata min khairi, na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da shi. Duk inda ko a babin saye da sayarwa, ko babin karɓan bashi, ko biyan bashi, duk yanda kai, in dai ka kyautata wa ɗan uwanka, to Allah yana sane da shi kuma zai maka sakayya a kansa. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce ya qaumi awfu al-mikyala wal mizana bil qisti wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Allah ta'ala yana faɗa hikaya daga Annabi Shu'aib, Annabi Shu'aib wanda aka aiko shi zuwa ga mutanen Madiyana, daga matsalolinsu manya-manya guda biyu: shirka, bautan gumaka, da kuma tauye mudu. In an ce maka mudu ɗaya, sai bara a cika shi ba. To sai ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, auful mikyala, ku cika kwanon awo, wal mizana, da sikeli, bil qisti, da adalci. Ku cika shi da adalci, yanda kuka sayar haka da ku auna. Kaga kwanon, kar ka zo ka bugi ƙasansa yayi doro ta ciki, ko ka cika bai cika ba kenan. Ko kuma ka ɗiba, gashi a zahiri ka cika, amma kafin ka juye ya zuba, yana ta zuba akan sauran naka, sai ka juye abu ko a kwano. Duka wannan masu kwanon awu, masu awu suna wannan. To ya ce to ku cika mudu da sikeli. Sikelin kuma ko wani sai ya ɗaure shi, ai ya sake shi kai zama yana gudu, sai abun nan auna maka abun nan kilo 5 ne, kilogram 5 ne a zahiri, amma 4 ne saboda ya yi gudu. Ko kuma lita na mai, lita 10 ne, amma inda za a gwada asalin lita mai kyau sai zama lita 9 ko lita 9 da rabi. Duka wannan tauye mudu ne, Allah ta'ala zai tambayi mutum. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kada ku tauye wa mutane abubuwansu, ku ba su haƙƙinsu yadda yake. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku yi barna a bayan ƙasa kuna masu ta'adi. To haka wannan barna ne a bayan ƙasa, cin dukiyoyin al'umma ne, haramun ne. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Suratul mutaffifin. Allah ta'ala ce wailun, azaba ta tabbata, lil mutaffifina, ga masu tauye mudu ko sikeli ko lita, azaba ta tabbata gare su. Wailun kalmar azaba ne. Wasu suka ce wadin fi jahannama law suyirat bihi jibalud dunya la zabat min harriha.
Wani kwari ne a wutan jahannama da za a shigar da duwatsun duniyan nan gaba ɗaya a cikin kwari, da za su narke saboda ƙuƙunan kwari. To a ciki da a sa masu tauye mudu wanda suke awo ba sa cikawa. Yasa ce wailul lil mutaffifin. Sai ga siffan su nan, allazina idza iktalu ala nas, waɗanda in za su auna wa mutane, wato za su auna a wajen mutane, yastawfun, suna cikawa. Cikawa ma har ya wuce gona da iri. Wasu in za su auna wajen mutanen ƙauye, sai su zo bayan sun cika kwano ma sai sun tattare da hannunsu ta ƙasa sannan su zuba, ko kuma kwanon a buge shi ta ciki sai ya yi rami a ta ƙasa sai a zo a cika, kaga ya fi kwanon awo kenan. Wannan azaba ta tabbata a kansu masu yin wannan. Wa iza kaluhum, amma idan za su auna musu, aw wazanuhum, ko za su auna musu awu na sikeli, yuksiruna, sai su dinga tauyewa. In za su auna su cika fiye da kima, amma in za su aunar wa wani su sayar masa kuma sai su tauye. Sai ya zama idan sun ɗiba kamar ya cika, sai su ɗan karkatar da abun yana zuba a cikin nasu kafin su zuba masa a buhunsa ko a kwanonsa, ko a buge shi ta ƙasa ya yi doro ta ciki, yadda gashi a zahiri an cika amma bai cika ba, ko tun daga wajen awon ba za a cika ba sai a zo a zuba. Duk mai yin haka azabar Allah ta tabbata a gare shi. Haka nan mai ɗaure sikeli, in zai auna sikelin baya gudu, ya nuna kilo 10 amma kuma kilo 12 ne. In zai aunar kuma ya sake sikeli, kaga sai ya nuna kilo 10 amma kuma kilo 9 ne. To haka mai sai da mai a litarsa, ya nuna maka lita 20 amma lita 19 ne, haramun ne wannan. Allah ta'ala ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, shin wayannan ba sa da son za a tashe su ne ranar alkiyama? Ba sa tamanin za a tashe su ne liyawmin azim, ga rana mai girma, ita ce ranar alkiyama. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya ga ubangijin talikai a musu hisabi. Ranar da za a maka interview a tambaye ka, me yasa ka tauye mudu? Me yasa ka zalunci mutane? Me yasa kai kaza? Me yasa kai kaza? Ga ayyukanka a hannun damanka da hannun hagun ɗinka, ga wutar jahannama a gabanka, za a maka interview. In baka haye baka faɗa a cikinta. To mutane ba sa tamani, Allah ta'ala ce ba sa tamani za a tashe su ranar alkiyama, ce rana ce mai girma fa, rana ce wanda take da tsorace tsorace. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawma yaj'alul wildana shiba. Allah ta'ala ce ya za ku kare kanku daga azabar Allah in kuka kafircewa ranan da take sa yara furfura? Yaro ya furfura saboda tsoron wannan birkita a wannan rana ne. To ba kwa tamanin Allah zai tashe ku a wannan ranar ne kuke tauye wa mutane abubuwa? Wani ma abin kirgawa ne, an sai 10 sai ya sa 9 a ciki. Saboda haka duk wanda ka tauye wa haƙƙinsa ka tauye mudu, ka shiga cikin wannan ayan kawai. Ko ma mene mutum yake sayarwa, ko mene ka sayarwa mutum ɗan jabu a matsayin mai kyau, duk ka tauye masa mudu. Ka sayar masa ƙarami a matsayin babba, ka tauye masa mudu. Ko ne irin kaya ne. Masu wannan ba sa tsoron haɗuwansu da Ubangiji subhanahu wataala, shine ma'anar wannan ayan. Allah ya sauke. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yataqabahu fa aglaza lahu fahamma bihi ashabuhu فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوه فإن لصاحب الحق مقالا. ثم قال أعطوه سنا مثل سنه. قالوا يا رسول الله لا نجد إلا أمثل من سنه. قال أعطوه فإن خيركم أحسنكم قضاء. متفق عليه. وانا حديث بخاري ده مسلم سكر ويتوش. وأنا أبي هريرة دقى أبو هريرة رضي الله عنه ألا يددش. وانا قارن نميني أدن تبع تقدم. Anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya taqabahu, yana neman ya biya shi bashinsa. Wato manzon sama ya ci bashin wani, shi wancan din sai ya zo yana neman manzon sama ya biya shi bashinsa. Fa aghlaza lahu, sai ya kaurara masa magana, wato ya zo masa da wasu baƙaƙen maganganu. Fa hamma bihi ashabuhu, sabon manzon sama sai suka yunkura za su buge shi, shine ma'anar fa hamma bihi, suka himmantu da shi, ma'ana suka zabura za su buge shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Manzala sama sai ya ce da'uhu, ku bashi, fa inna li sahibil haqqi maqala. Hakika ma'abocin haƙƙi yana da abun faɗa. Eh, yana da damar ya kawo hujjojinsa. Ya ce wani ina bin ka bashi, ku ƙyale shi. Kada ainihin ku ce za ku taɓa shi ko za ku afka masa. Sun maƙala, sannan sai ce a tsohu, ku bashi sinnan, raƙumi ne kenan aka ara. Shekaru misla sinni, irin shekarunsa, wato irin raƙumi ɗan misali a ce ɗan shekara 2 ne ya ara a wajensa, to ku duba raƙumi ɗan shekara 2 ku biya shi. Qalu, sai suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la najidu illa amsala min sinni, ba mu samu ba sai wanda ya fi shekarunsa. Amsala ai afdala, wanda ya fi min sinnihi daga shekarunsa. Wato kama a ce ba ɗan shekara 2 sai ɗan shekara 3, ba ɗan bana 3 sai bana 4, sai raƙumin da ya fi nasa. Ƙala, sai ce a tsohu, ku bashi wannan wanda ya fi nasa ɗin. Fa inna khairakum, haƙiƙa mafi alkhairin ku, ahsanukum qada'a, wanda ya fi ku iya biyan bashi. Muttafaqun alayhi. Kaga hadisi yana da matsaloli. Matsala ta farko, manzo sama ya ci bashi a wajen wanda ba musulmi ba, ya bar musulman ya ci bashi a wajen wanda ba musulmi ba. Me yasa? Domin kare mutunci. Idan ya zamana bashin ya ci shi a wajen wanda yake jin nauyinsa ne, kila bai zai karɓa ba. Musamman manzo Allah sallallahu zai nemi bashi a wurinka, sai ka ce ka yafe masa, to baya son haka. Saboda haka sai yake karɓan bashin a wajen Yahudawa, wajen waɗanda ba musulmi ba. To shi yasa wannan da yake bai san darajar manzo Allah sallallahu da ya zo neman biyan bashin sa din, shine ya taqabahu, yana neman a biya shi bashin sa. Aghlaza lahu, fa aghlaza lahu, sai kaurara masa magana. Kamar ka zo ka ce ka biya ni bashi na, ka zo ka riƙe min bashi na, alhali fa lokacin biyan bashin bai yi ba, ka biya ni, ya tsananta. To sahabbai suka ce kai wannan fa zai manzo Allah sama rashin kunya, gara mu yi maganin sa. Suka yunkura suka tashi, manzo sama sai ce da uhu, ku ƙyale shi, kar ku ce mar komai. Fa inna li sahibil haqqi maqala, wanda yake da haƙƙi yana da daman yayi magana, to amma dole ya kyautata maganan ai, bai zai zo da maganganu irin wannan ba. To sai maza su ma sai ya ce a nema masa raƙumi irin nasa a bashi. Aka nema babu irin nasa sai wanda ya fi wanda, ya ce a bashi wanda ya fi wannan. Wata ran wani ya zo ya samu manzo sama a cikin sahabban sai ya cikume shi har sai da zanin da ya riƙe mayafin ya yi shaci a wuyansa. Ka biya ni bashi na, ka biya ni bashi na. Sai na Umar ya ce zan buge wuyansa ya Rasulullah. Sai su ce haka ƙyale shi, gaskiya ne yana bi na bashi, amma lokacin biyan bashin bai yi ba. Lokacin biyan bashin bai yi ba. Yanzu abin da za ka yi, ka umarce shi da kyakkyawan neman bashi, ni ko ka umarce ni da kyakkyawan biyan bashi. So da haka ni in zan biya, in biya ta hanya mai kyau, shi zai nema ya nema ta hanya mai kyau. Sai ce a biya shi bashinsa. Aka biya shi, sai ce a ƙara masa akan bashin nasa, sai aka ƙara masa. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna sai cin bashi halal ne. A sai kuma matsayinka baka wuce ka ci bashi ba, kuma yafi ka je ka roƙa ko? Manzon sama baya roƙa ya ce ku taimake ni fi sabilillah a ina, amma yana karɓan bashi. To gara ka karɓi bashi ka samu ka biya akan ka je ka roƙa. To sannan kuma manzala sama yana ba da bashin, idan ya zo biyan bashin kuma har ya ƙara wa mutum akan haƙƙinsa. Kuma sai ya ce fa inna khairakum, mafi alkhairinku, ahsanukum qada'a, shikenan yayi ai ahsanukum qada'an, wanda ya fi ku kyakkyawan biyan bashi. To kenan ya halatta in mutum ya baka bashi ka ƙara masa? Ya halatta? Amsa shine ya halatta, amma da sharuɗai guda uku. Sharaɗi na farko, ya zama lokacin da ya baka bashin ba ku yi sharaɗin za ka ƙara masa ba. In kun yi sharaɗin za ka ƙara masa, ya zama riba aka ƙulla kenan. Za ka ba shi bashin 10,000 ya biya ka 11,000, ko buhu masara ɗaya, buhu masara ɗaya da rabi, ko buhu masara biyu. Ko kuma ƙaramin dabba ya baka, kai ka zo biyansa ka biya shi da babban dabba, wannan baya halatta. Ya zama babu wannan sharaɗin. Na biyu, ya zama babu alƙawari, baka masa alƙawarin za ka ƙara masa ba. Me bambancin sharaɗi da alƙawari? Sharaɗi lokacin da aka ƙulla bashin a lokacin ake sharaɗi. Alƙawari kuma sai daga baya, zan biya ka ran Juma'a. To Juma'a ta zo, wane to kuɗi na fa yau ne, ko tun a ranar Alhamis, gobe ne fa za ka biya ni. Ka ce a kar ka damu, zan ƙara maka in na zo biyan ka.
Ya wato za a ƙara masa saboda an samu jinkiri ba a biya ba ko makamancin wannan. Ko da ma a rannan za ka bashi, a ran da kuka yi alkawari don ya sassauta maka, to haramun ne, ya zama riba kenan. In an zo biya sai dai a biya iya abun da aka karɓa, ba za a ƙara ma. Sharaɗi na uku, ya zama al'adan garin bata gudana ana ƙari ba. Idan a al'adan garin in ka ba da bashi in ka zo biya za ka ƙara, to haramun ne a karɓi wannan ƙarin, don kafin ma a ba da bashin ko lokacin da kake da ba da bashin ka tabbata cewa za a ƙara maka, kaga ka bayar ne don a ƙara maka kenan, wannan riba ne. Saboda al-ma'rufu urfan kal mashru'i shar'an, duk abin da aka san shi al'adance kamar ma an sharɗanta shi. To in an samu ɗaya daga cikin wa'annan illolin, to ƙari haramun ne. Amma in ba a samu ko ɗaya ba ya halatta, ba ku yi sharaɗi ba, ba kamar alƙawari ba, al'ada ba a yi, bai zama al'ada ana yi ba. Haka kawai ba zato ba tamani ya baka aron 100,000, da ka zo biyansa ka bashi 100,000, kace to ga 50,000, wannan halal ne. Sannan kuma bai halatta hadiyatul midiyan, mutum yana bin ka bashi kai ta bashi kyauta, ya baka aron miliyan 1 ka ɗan yi jari, duk sati sai ka je ka ɗan siyo tsire da ɗan lemo da ayaban ka kawo masa, wannan riba yake ci. Ko ka ɗan ɗauko kwanon shinkafa biyu ko uku, ko ka bashi 5,000 kyauta ka ce wannan kyauta na baka, ko 10,000, tun riba ne wannan. Domin kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban, duk rancen da ya jawo amfani riba ne. Saboda haka ba baka don mutum yana bin ka bashi bara ka zo kana ta masa kyauta, wai ai ya kyautata mini, ina jin daɗin wannan kuɗin da ka bani a wannan, ina jin daɗin su wallahi, yanzu kasuwa na ya kyau. Ka je ka so yadi 10 shadda ka bashi, ka so turmin atamfa ba iyalinsa, haramun ne, riba ne. Ai don Allah ya baka, sai ka masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, wannan ba riba ba ne. Amma ba ka zo kana bashi wani abu ba. Kuma in kai haka riba ne. Imam al-Qurtubi ya ce walau qabbatan min ilfin, ko da damƙin ingirici ne ka kawo masa abincin abin da ciyawan dabbobi da ya baka bashi sai ka ƙara masa ciyawan dabbobi, to ka shiga riba, haramun ne. Kuma kowane irin kalan bashi ne, ba sai kuɗi ko amfanin gona ba, ko menene in ka bi ƙari ne, in an samu ƙari to riba ta shiga a cikinsa. Saboda haka sai a kula da wannan. To amma wanda babu wa'annan illolin duka sai zai ƙara maka ba zato ba tamani, to ya shiga cikin khairun nas, kamar yadda manzo ya ce fa inna khairakum ahsanukum qada'an, mafi alkhairin ku wanda fi ku iya biyan bashi. To kaga kenan ba kawai shi zaka ƙara a mutum ba in yana bin ka bashi. Sannan in yau ka karɓa ka ƙara masa, gobe ka karɓa ka ƙara masa, jibi ka ƙara, ya zama al'ada. Kafin ya baka ma ya san zaka masa ƙari, to haramun ne yin wannan ƙari. Hadisi na gaba, an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada, rawahu al-Bukhari. Kuma al-Bukhari rawaito wannan hadisi, hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu rajulan, Allah ya ji kan mutumin da samhan yake sauƙi idza ba inda sai da kayansa, Allah ya masa rahama. Eh, shi ba wai sai baya kure riba, ka zo zai dan maka sauƙi, ya duba kai talaka ne sai takaita riba, in ga mai kuɗi ne dan ja daidai gurgudu. To amma ya zama kayi tsanani a kayanka, a'a, halal ne komai tsananin da kai halal ka ce, amma kuma baka shiga cikin wannan addu'an ba. In kai sauƙi shine ka shiga cikin wannan addu'an. Wa iza ishtara, kuma Allah ya ji kan mutumin da yake da sauƙi idan ya saya, in ya zo saya kuma sai ba da riba, maimakon riban 1,000 zai ci sai ka bashi riban 1,500. Ka duba yadda ake sai da kayan sai ka ƙara. Ko in suna ya sa maka, ka san abin 10,000 ne ya ce ka 15,000, sai ka ce na saya 12,000, amma ka san 10,000 ma zai sayar maka, ya halatta. Ai abu ne mai kyau, ka shiga cikin addu'an Allah ya maka rahama. Eh, wani lokacin jayayyan tana yin yawa tsakanin mai saye da mai sayarwa. To in dai ba wai hancin ka zai buga sosai ba, kaɗan bari a ɗan buga kaɗan. Allah ne ya koro masa arziki. Eh, kai ma in ka zo sayarwan ai da ka so ka ɗan bugi hancin kaɗan ɗin. To me yasa yaro ida ƙyar yake? Kai kana son ka bugi hanci, kai ko baka son a bugi hancin ka? So ya kamata a ce ka ɗan ba da abin nan kafa, ka ɗan ba da ƙofa kai ma. Sannan wa izaqtada, Allah ya ji kan mutumin da wato yake sauƙi idan yana neman a biya shi bashinsa. To da haka ka karɓi bashi, ya karɓi bashi wajenka, bani kuɗi na.
In ya ce babu, ka ɗan daga mai ka ce to ba damuwa, duran da ka samu ka kawo, ko na baka ma zuwa rana kaza. Kaga wannan ya zama me? Ya zama ka masa sauƙi. Amma a'a, ni ban yadda ba, dole sai ka biya ni a yau, dole sai ka biya ni a yau. A'a, kada a tsananta irin wannan tsananta. Wannan riwaya ta Bukhari haka ta zo. A riwayan Ibn Hibban kuma ingantaccen hadisi, rahimallahu abdan samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara wa samhan iza iqtada wa samhan iza qada. Allah ya ji kan bawan da in zai sai da kayansa yake yin sauƙi. Allah ya ji kan mutumin da in zai sayi kaya yake yin sauƙi, wato yake saya da tsada. Allah ya ji kan mutumin da in zai nemi a biya shi bashi cikin sauƙi da lumana yake nema. Allah ya ji kan mutumin da in zai biya bashi yake yin sauƙi. In zai biya bashi yake sauƙi, me ma'anarsa? Baya wahalar da wanda ya bashi bashi. Bire ya zo ya takura masa, ya ƙara masa kwanaki, yana da shi kuma ya ƙi bayarwa ba. Ko kuma in ya bayar ma ya ɗan ƙara masa, idan ba su yi sharaɗi ba, ba alƙawari ba al'ada, al'ada ba ta gudana haka ba. To Allah ya ji kansa. So kenan dai ba a son tsauri a wajen mu'amala ko kyautatawa ake so a wajen mu'amala. Eh, ka kyautata shi ya mai siya ya ji daɗi, mai sayarwa ma ya ji daɗi. Ba ka zo ka sai kayan mutum ka tafi yana ta jin haushin baka ba shi riban da ya dace ba. Ko kuma ya zo sai kayanka daga baya ya ji ka bugi hancinsa, yana ta jin haushin ka bugi hancinsa. Duk da halal ne, amma dai sauƙaƙewan yafi. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu man sarrahu an yunajjiyahu Allahu min kurabi yawm al-qiyamah falyunaffis an mu'sirin aw yada anhu. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito hadisi. Wa an Abi Qatada, daga Abu Qatada radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu yana cewa man sarrahu, wanda yake son a faranta masa ko ya faranta masa, an yunajjiyahu Allah, Allah ya tseratar da shi min kurabi yawmil qiyama, daga bakin cikin ranar kiyama, falyunaffis an muslim, ya daga kafa daga wanda bai da shi in ya bashi bashi. Wanda yake son Allah ya tseratar da shi daga bakin cikin ranar alkiyama, ya ji daɗi ya farin ciki, falyunaffis, ya ɗan ɗaga ƙafa wajen neman a biya shi bashinsa an musirin, daga wanda bai da shi. Tunda bai da shi sai ka ce duran da ya samu kawai ya zo ya baka. To Allah zai yaye maka bakin cikin duniya. Aw ya ba anhu, ko kuma ya ɗan rage masa bashin, ko kuma ya yafe masa bashin. Wannan Allah zai tseratar da shi daga bakin cikin duniya. Kaga ya zo a hadisi, man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi duniya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yaye wa dan uwansa bakin cikin duniya, Allah zai yaye masa bakin cikin lahira. To kaga falyunasfi, ya dan yaye masa, ya daga masa kafa. Idan kana bin mutum bashi fa sai ya zama wani surkinka, ya zama ya shiga damuwa. Sai ka ce a wane kar ka daga hankali ka kan bashi na duk da ka samu kawai ka kawo mini, ni ba wani damuwa. Kaga ka sauƙaƙe masa. Ko kuma wane na rage maka bashin nan, maimakon 100,000 nan ka nemo 60,000 kawai. Ko kuma in Allah ya wadata ka kana da shi, kawai ka ce ka yafe masa ma, ka yafe masa. Ka duba waɗanda suke ainihin ba sa iya biya, sai ka yafe musu, wasu ka rage musu bashi. Duka wannan in ka haka Allah zai tseratar da kai daga baƙin cikin ranar alkiyama. Kuma dama Ubangiji ta dace wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Idan mutum bayi da shi, wato yana cikin hali na tsanani, to dole a saurara masa har lokacin da yake da shi. Mun karanta wannan a cikin Tuhfatul Hukkam. Wanda bayi da shi dole ka saurara masa, wanda yana da shi in ya biya ka zai dan cutu, an so ka dan saurara masa, ka dan bashi dan lokaci ta yadda zai dinga biyan ka a hankali ba tare da ya cutu ba. Wanda yake da shi kuma ya hana ka wannan, kana iya kai shi kotu, saboda matsalul ghani zulmun, zaluntan ka yake. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kana rajulun yudayinu an-nasa wa kana yaqulu li fatahu idza ataita mu'siran fatajawaz anhu la'alla Allah an yatajawaza 'anna falaqiya Allah fatajawaza anhu. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana rajulun, an yi wani mutum, yudayinu nasa, yana ba mutane bashi, wa kana yaqulu li fatahu, ya kasance yana gaya wa yaro gidansa wanda yake turawa ya karɓo masa basussukansa, sai ce idza ataita mu'siran, in ka zo wajen talaka wanda bai da shi, Ko yana da shi amma ɗan kaɗan ne, fatajawaz anhu, ka ƙetare shi kawai, ka ƙyale shi, kar ka tambaye shi. Kaga ya sauƙaƙe masa, ko dai ya yafe masa ko kuma a ƙyale shi sai ran da ya samu. Yace la'alla Allah, muna fatan Ubangiji ta'ala an ya tajawaza anna, mu ma ya ƙetare mana. To kaga yafewa yake kenan, a yafe masa, mu ma muna fata Allah ya yafe mana zunubanmu. Falaqi Allah, sai ya haɗu da Allah, fatajawaza anhu, sai Allah ya yafe masa zunubansa gaba ɗaya. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. To kaga idan kana yafe wa mutane bashi, kai ma Allah zai yafe maka zunuban. Kaga wannan bawan Allah bashi yake yafewa ya samu wannan daraja. Ga hadisin irin sa nan, wa an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam husiba rajulun mimman kana qablakum falam yujad lahu min alkhairi shay'un illa annahu kana yukhaliqu an-nasa wa kana musiran wa kana ya'muru ghilmanahu an yatajawazu 'anil mu'sir فقال الله عز وجل نحن أحق بذلك منه تجاوزوا عنه. رواه مسلم. حديث إمام مسلم daga Abu Mas'udin al-Badri wanda ya je yaƙin Badar radiyallahu anhu, Allah da shi kale ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce husiba rajulun, an yi wa mutum wani mutum hisabi, mimman kana qablakum, daga wanda suke kafin ku, falam yujallahu min alkhairi shay'un, a hisabin da aka masa da aka duba ayyukansa ba a samu wani alkhairi cikin ayyukansa ba, illa annahu kana yukhalitu an-nasa, sai dai ya kasance yana mu'amala da mutane, wa kana musiran, ya kasance mawadaci ne, wa kana ya'muru gilmanahu, ya kasance yana umurtan yaransa an ya tajawazu anil musir, su ƙetare wa wanda bai da shi, wato yana ba mutane bashi, sai ce wa yaran shagonsa ko yaran kamfaninsa ko yaran da yake tura su karon bashi, dan Allah in mutum bai da shi kawai ku ce an yafe masa, kawai an yafe masa, shine aikin alheri kawai da aka samu a fayil ɗinsa. Faqala Allah azza wa jalla, sai Allah ta'ala ce nanu ahaqqu bidhalika minhu, mu muka fi cancanta da mu ƙetare masa fiye da yadda ya ƙetare wa wa'incan. Tajawazu anhu, ku ƙetare masa zunubansa, ma'ana an yafe masa kawai. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito wannan hadisi. Duk lokacin na karanta hadisi na ina tuna da wani bawan Allah wanda yi wannan aiki din, wata ran ya zauna tsaf, na ta faɗa, ya tina suwaye su yake bin bashi a duniya, ya dinga kiran su ɗaya bayan ɗaya, wane nawa yake bin ka? Lokacin kuɗi suna da daraja, shekara kusan 15 da suka wuce. Nawa nake bin ka? 300,000, to na yafe maka. Wane nawa nake bin ka bashi? 600,000, na yafe maka. Wane nawa? 2 miliyan na yafe maka. Miliyan 3 haka ya dinga bi har ya yafe wa wani wanda yake bin sa miliyan 30. Kuma a lokacin miliyan 30 yanzu ka ce mata miliyan 300 ma. Kuma ba kawai mai mawadaci ne sosai ba. Ha, za ka samu gida bayi da wannan miliyan 30 ɗin ma a lokacin. Ni a zato na bayi da ita, amma yana da kadarori ne. Sai ce wani nawa? Miliyan 30, to na yafe maka ita duniya da lahira. Yanzu haka ina kallon sa, yana nan a raye. Kuma ba za ka yi zaton ƙila shi ne ma yi wannan abu ba. Ma ba garin da yake ba, kar ka hararo wani a yawwa. To wannan abun burgewa ne malam, wallahi abun burgewa ne. Duk wanda na karanta hadisin nan sai na tuna shi. Kawai ya zauna duk wanda yake bin bashi a duniya sai da ya yafe masa. To kaga irin su ne Allah yake ƙetare musu su ma zunuban su. Kamar da dai wannan hadisin ya zo haka ya dabbaka shi. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi. Wa an Huzaifah radiyallahu anhu qala utiya Allah bi'abdin min ibadihi ataahu Allah malan فقال له ماذا عملت في الدنيا؟ قال ولا يكتمون الله حديثا. قال يا ربي آتيتني مالك فكنت أبايع الناس وكان من خلق الجواز فكنت أتيسر على المعسر وأنذر المعسر. فقال الله تعالى أنا أحق بذلك منك تجاوزوا عن عبدي. فقال عقبة بن عامر وأبو مسعود الأنصاري رضي الله عنهما هكذا سمعناه من في رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم، إمام مسلم حديث. وعن حذيفة لقى حذيفة رضي الله عنه ألا دل شكال يتي أتي الله أنزو أبنجي تعالى بعبد دوني باوا من عباده daga bayinsa atahu Allahu malan wanda Allah ya bashi dukiya. Faqala lahu, sai ce masa ma za amilta fi duniya? Allah ya tambaye shi ranar alkiyama kenan, in azo ranar alkiyama za a tambaye shi ma za amilta fi duniya, me kai a duniya, wani irin aiki kai nagari a duniya wanda zai tsiratar da kai yau ranar alkiyama? Qala, mai ruwan hadisi ya ce wala yaktumuna Allah hadisa, ranar alkiyama ba sa ɓoye Allah magana, ba ka isa ka ɓoye ba. Qala sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, ya Ubangiji na, ataitani malaka, ka bani dukiyarka. Kaga tun daga nan ma ka gane mutumin kirki ne.
Ka bani dukiyarka, sai duk dukiyar da kake da shi na Allah ne, Allah ya baka, kayansa ne ya baka. Ka bani dukiyarka, bai ce ka bani dukiyata ba. Saboda haka almalu malullah, dukiyar na Allah ne. Fa kuntu ubayi'u an-nas, na kasance ina cinikayya da mutane. Wa kana min khuluqi, ya kasance na daga cikin ɗabi'una aljawazu, ƙetare wa duk wanda bai da halin ice na yafe masa, shine aljawaz, yafiya. Fa kuntu atayassaru ala al-muslim, na kasance ina sauƙaƙe wa wanda yake da shi. Wato in mutum ya karɓi bashin kayana ko mawadaci ne, ba na matsa masa, ya ce wani biya ni kuɗi na biya, a ina sauƙaƙe masa. Wa unziru al-mu'sir, kuma ina saurarawa wanda bai da shi, in ce kar ku tambayiwa ne don Allah za ku takura masa, ku bar shi, jinkirtawa yake, ku ƙyale shi, kar ku saura, kar ku dinga matsa masa, ran da ya samu ya kawo, bai kawo ba shikenan na yafe masa. Fa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce ana ahaqqu bi za minka, ni na fi cancanta da wannan daga gare ka, fatajawazu an abdi, ku ƙetarewa bawa na zunubansa, ku yafe masa, na yafe masa zunubansa, kar ku kama shi da laifuffukansa. Kamar yadda bai takura wa'inda yake bin bashin ba, bai takura mai shi ba, bai takura kuma wato ainihin mara shi ba. Saboda haka yana ƙetare masa, yana yafe masa. Faqala Uqbah bin Amir, Uqbah dan Amir ya ce wa Abu Mas'ud al-Ansari, daga Abu Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu ma Allah ya da su, haka za samina, haka muka ji wannan hadisin min fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito shi. Min fi, fi ɗin nan ai min fami kenan ko? Asalin sa famun ne, sai aka cire me? Aka cire mimun din, sai zama cikin asma'ul khamsa. Fu, hada fu zaidin, ra'aytu fa zaidin, nazartu ila fi zaidin, ai ila fami zaidin kenan ko? Warfa bi wawin wansibanna bil alif wa jurur biya imma min al asma asib. Sai ce min zaka zu in subatan abana wal famu haythu al mimu minhu bana. Abun akun hamun kazaka wahanu wa naqsu fi hadha al akhir ashharu wa fi abin wa taliyaihi yanduru wa qasruha min naqsihinna ashharu. Mallu shayi shine wal famu haythu al mimu minhu bana. Famu baki, in aka nisanta mimun daga shi aka bar fa'un din kawai, sai ka ce fuka, abin nan bakinka kenan. Ra'aitu faka, na ga bakinka, fa fa kawai. Kaga sami'tu min fika, na ji daga bakinka. Suka ce min fi Rasulullahi sallallahu alaihi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka ɗauka fi ta harafin jarra ne, ba na harafin jarra ba ne. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أنذر مؤسرا أو وضع له أظله الله يوم القيامة تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. إمام الترمذي رواه حديث يتي حديث حسن كما صحيح. وعن أبي هريرة، دقى أبو هريرة رضي الله عنه ألا جدشي قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زال سيسمع من أنذر معسرا، duk wanda ya saurara wa wanda bai da shi, wato wanda bai da shi sosai, ya bashi bashi sai ce ba damuwa, na daga maka kafa, duk lokacin da ka samu ka biya, aw wa lahu, ko kuma ya rage masa bashin ko ya yafe masa bashin, azallahu Allahu yawmal qiyamati, Allah zai masa inuwa ranar alkiyama, ta zilli arshi, ranar a ƙarƙashin inuwan al'arshin sa, yawma la zilla illa zillu, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah ko kuma sai inuwan al'arshi. Wato duk wahalan da ake sha ranar alkiyama na zafin rana da sauransu da bacin rai, to wanda yake yafe wa wani bashi ko yake ɗaga masa ƙafa baya takura masa, shi da a sa shi a inuwan al'arshi a wannan ranar, bai da matsala. A duba aikin sai ka rena shi in baka san falalansa ba. So ba abin rainawa. So da haka takura wa ɗan adam yana sa shi baƙin ciki, yana sa shi hawan jini, yana sa masa ciwon zuciya. Kar ya zama da sababinka ne kana bin sa bashi, ka ɗaga masa hankali, ya kwana bai yi bacci ba har hawan jini ya kama shi. To sai zama kai baka yadda da wannan ba, kowa a ƙyale shi, Allah ne ba ni, in ya samu ya biya kawai shikenan, ko kuma ka ce ka yafe masa ma kawai. To duk wanda ya ɗabi'ansa irin wannan ne, to Allah zai sa shi a cikin inuwan al'arshi ranar alkiyama. Wa an Jabirin radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ishtara minhu ba'iran fawazana lahu fa'arjaha, muttafaqun alayhi. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ko za mu kure tafiyar sai mun gama babin, sai ku ya kure. Wa an Jabir, daga Jabir radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, manzala sa sama, ishtara minhu ba'iran, ya sayi raƙumi a wurinsa, fa wazana lahu, sai ya auna masa kuɗin raƙumin, Fa arjaha, sai ya ƙara rinjayarwa, ma'ana ya masa ƙari, ya biya shi tare da me? Tare da ƙari. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Yadda kissan take, an je yaƙi ne, Jabir yana da raƙumi, raƙumin sai ya gajiya, ya zama baya iya tafiya. A buge shi, a buge shi, bai tafi ba. Sai manzo sama sai ya gan shi ya ce, Jabir, ya dai? Ya ce, ai raƙumi na ya gajiya, baya iya tafiya. Sai manzo Allah sama sai wa raƙumin addu'a, yi wa raƙumin addu'a, sai raƙumin ya miƙe ya kama tafiya yadda ake so. Jabir ya hau raƙumin sai yana tafiya. Sai manzo sama ya ce, Jabir, ya dai raƙumin ka? Ya ce, ai raƙumi na ya samu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi, yanzu ya miƙe yana tafiya garau, har ma yana wuce sauran raƙuma, yana gaba gaba. Sai manzo sama ya ce, to za ka sayar min shi? Sai ji nauyi, shi dai ba son rabuwa da shi tun da me raƙumi ya samu lafiya. Ko manzo sama ya ce, za ka sayar mini? To kuma ya ji nauyi ya ce, ba zan sayar maka ba. Sai ce, eh, zan sayar maka. To na saya kaza. Wata ruwan har suka yi ta ciniki, a ka ƙara da ya ce, a ka sayar min kaza dai, har suka daidaita. Saboda ciniki ana yi tsakanin ɗa da uba, ana tsakanin malami da ɗalibi, ana yi tsakanin shugaba da wanda yake shugabanta. Shikenan raƙuminsa bai da matsala, sai sayarwa manzo Allah sallallahu alaihi raƙumin da ukiya ɗaya, wani abu ne na azurfa. Saboda haka kaga zai kai dirhami 40 kenan. Shikenan sai ya sayar masa da ukiya ɗaya, dirhami 40. Shikenan sai Jabir ya ce, to ya Rasulullahi, na sayar maka, amma da sharaɗin zan haushin koma gida, sai mun je gida Madina kafin ibaka. Shikenan ya haushe ya je Madina. Sai je taɗa wani dan uwan, sai ya ce, ai manzo su ma gashi ya sayi raƙumin nan, yayi ta ganin laifinsa. Yanzu ka yadda ka yi ciniki da manzo Allah sallallahu alaihi, haka ce zaka abin nan, zaka karɓi kuɗi, har ya taya ka ce a'a, har sai ya ƙara maka. Shikenan dai ya daure da ya je wajen manzo sallallahu alaihi, ya je ya kawo raƙumi. Sai ina raƙumi yake? Ga raƙumi. Nawa ne? Sai shi ukiya ɗaya. Shikenan sai ya bashi kuɗinsa, ya juya ya tafi. Har ya tafi sai ya ce, ku je ku kira shi. Sai ya kira shi, sai ya ce, yanzu kana tamanin na yi ta taya raƙumin nan a wajenka, na siye shi don in raba ka da shi ne kake tamani? Sai dariya ya ce, ɗauki raƙumin ka, ka tafi, ka tafi da kuɗin gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam ya bashi kuɗin raƙumin, sannan ya bashi me? Ya bashi kuɗi. Wannan kuma ya sa na tuna da wani bawan Allah a garin nan. Shi kuma wani ne bashi ya hau kansa, zai sai da gidansa, ba zai iya biyan bashi ba, bashi ya kai miliyan 30. Shikenan sai aka zo aka koka wani, aka ce taimaka ya sayi gidan wane don ya biya bashi. Aka ce a je a kira shi. Da aka je aka kira shi ya zo, aka ce buɗe buɗe motan ka, ya buɗe, aka sa masa miliyan 30, ya ce ka je ka biya bashi, ka ci gaba da zama a gidanka. Shi kuma wannan a garin na aka yi shi, amma ba zan gaya muku waye ne. To kun ga akwai bayin Allah masu tausayi, masu tausayi. Saboda haka manzo sama ya bar masa raƙumin da kuɗin gaba ɗaya. Kaga wannan ya fi da a ce tun farko zai ce ga dirhami 40. Sai ka mutum ya zo ya matsu zai sai da kayansa, sai kai ciniki, sai ku ya sayar, tun da dama kuɗi yake buƙata, yayi buƙata, yake so yayi buƙata da shi. Sai kun gama ciniki, nawa ne kuɗin? Kaza ne, to na siya. In ka damƙa masa kuɗin, sai ka ce to ɗauki motar ka ka tafi. In gida ne, ci gaba da zama a gidanka. Ai duk duniya bai da kamar ka kenan, ba zai taɓa mantawa da wannan falalan ma. Ya fi kawai haka kawai ka ba mutum kyauta, kila yana da ɗan dama dama a lokacin, ba lalura ne ta kama shi, farin cikin da zai ji sai ya fi na wancan. Hadisi na ƙarshe, wa an Abi Safwan Suwaid ibn Qais radiyallahu anhu qala jalabtu ana wa Makhramatu al-Abdi بزا من حجر، فجاءنا النبي صلى الله عليه وسلم فساومنا بسراويل، وعندي وزان يزن بالأجر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم للوزان: زن وأرجح. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi da Tirmidhi, kuma ya ce hadisi ne hasan kuma sahihi. Wa Nabi Safwan, daga Abu Safwan Suwaid ibn Qais, shi Suwaid dan Qais radiyallahu anhu, Allah da shi, kale ya ce jalabtu ana, na jawo ko na kawo, ni wa Makramatul Abdi, da Makramatul Abdi su biyu kenan, na kawo bazzan yadi, shine bazzan ko mashan kenan. Da ya ce jalabtu, daga wani gari ya je so yadin, kama a ce daga Sham kenan. Saboda haka ajalabu su ne masu kawo kaya daga wani wuri. Saboda haka jalabtu bazzan, na je na yo odan kayan yadi daga wata ƙasa, min Hajar, daga Hajar. Kaga Hajar gari ne a ina? A Yaman. Kaga daga Yaman ne kenan ya yo odan wannan yadi, ya je ya kawo shi don ya sai da shi a Madina. Ya kawo ya kasa, kaman ka je China ka sayo kaya, ka zo za ka sayar a Najeriya.
Kaga ƙasar Yaman daban, ƙasar Saudiya daban. Yace to faja'ana nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu sai ya zo ya duba yadi. Yadin ya bashi sha'awa. Fasawa mana, sai ya taya mana wannan yadin bisarawila, da wando. Wato zan baku abin nan, ko kuma ko dai ya zamana ya duba wando a cikin wa'annan yaduddukan, yadin da zai wando da shi, sai ya taya shi, ko kuma zai ba da wando a bashi yadi, ka ba da riga a baka yadi. To sai ya taya masa wannan, amma a zahiri yana nuna zai sayi wandon ne a wajensu, wato yadin da zai masa wando, ko an riga an ɗinka shi ma ya zama wando. Don wani kaga yana odan yadi, sai ya ɗinɗinka, sai ya zo ya kasa yana sayarwa. To irin wannan ne, sai ya taya masa wandon, ka sayar min kaza, sai ce ya sayar masa. Wa indi wazzanu, ya ce aure na akwai mai auna wato kuɗi na yadda za a sai da kaya. Yazinu bil ajar, amma yana aunawa da lada ne, ana auna kaya, ana auna kuma kuɗin da a sai da kaya. Kaga in yadi ne ana auna yadi kenan, in kuɗi ne, in wando ne kuma, to kuɗin za a auna a ce a wannan wandon zai yi kaza a kasuwa, zai yi kaza. Shikenan sai ya gwada, sai zo zai gwada. Faƙalan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu sai ya ce ya faɗa ne wazzani ga mai kiyasin kuɗi, mai valuation na kuɗin kayan kenan. Sai ya ce ma mai sanya kayan farashi, sai ya ce masa zin, ka auna, ka sa kayan farashi, wa arjih, kuma ka ƙara. Ka auna ka ƙara, ma'ana idan kai wa kayan kima a kiman da yake ɗin, ka sake ƙara wani kuɗin, ni zan biya. Shine ma'anan zin wa arji, ka auna kai rinjayar, ma'ana kai ƙari. Misali sai a ce wandon nan 10,000 ne, to ka ƙara 2,000 a kai, sai to 12,000. Sai manzo sama sai ka ɗauki kuɗi sai ya bayar, ma'ana ya ba da kuɗin wannan kayan kuma tare da ƙarin wato kuɗi. To haka ya kamata kai in kai mawadaci ne. Amma ka tare mai sai da mangoro ko mai sai da rake, ya ce maka naira 5 5, ka ce uku naira 10, kaga bai yi ba. Ko naira 20 20, ka ce uku naira 50, kuma kana da wadata. Ko ku ta jayayya, ka tara ainihin goba na naira 500, ya ce maka 500, ka ce in ka sai 300 ka sayar, ko 350. Ko ka kira mai doya ku yi ta jayayya. A in kai mawadaci ne, kawai in ya gaya maka kuɗi ka biya kawai, mene idan ya wuce gona da iri kaɗan rage kaɗan. To haka ake buƙata. Rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. Don ka shiga cikin hadisin da yake cewa Allah ya ji kan mutumin da in dai sayi kaya yake kyautatawa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, baya takura riba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.